آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله، ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل. إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا والله على كل شيء قدير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد. Muna sallama a cikin wannan unguwa, wannan gari mai albarka, a unguwa mai albarka a cikin Koforidua, Zango kenan ko? Eh? Zango Market. Wannan unguwa, Allah mun roke ka, ka sa in za ta shaide mu, ta shaide mu muna cikin masu daɗin kai. To, na gode. Wani ba ni minti 20, insha Allah. Zan takaita shi ne, insha Allah. Sakona shine dukkanmu da muka zo muka taru a nan, da malumanmu, da mu kuma masu sauraro, da mu kuma almajirai, akwai abin da nake so yi magana a kan shi da yake damunmu, wasunmu matasa, musamman a cikin tafiyan sunna na annabinmu, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mafi yawanmu muna ja da baya. Kamar mun yadda, kamar ba mu yadda ba. In kana yin addini, musamman in kana bin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, har ka kai wata, watanni 2 baka ji wani damuwa ba, to ka duba kanka da kyau. Don babu wanda ake damunsa a girgiza shi kamar wanda ke so ya tabbatar da sunna. Amma har ka dai ka gan kana tafiyan ka, movement ka clean, ko ina clean, ka shiga nan clean, ka gan clean, amma ƙarshe ka koma clinic. Amma in kana cikin, kana yin, kana jin an ce kaza, an ce mun yi kaza, an ce mun ci kuɗi kaza, to haka nan tafiyan ke yi, to wurin nan shi kara maka kuwa, ba ja da baya. Khalid bin Walid radiyallahu anhu, kowa ya san irin damun da ya dami Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Inda addinin Musulunci ana decide ne a yi shawara a karɓe shi ko kar a karɓe shi, wallahi da sahabbai da yawa sun ce kar a karɓe Khalid bin Walid, saboda abin da ya muna yaƙin Uhud. Amma addini ba na kowa ba ne, na Allah ne. Shi sa kake jin Allah na shi da kanshi ce dinillah. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Inna ad-dina 'inda Allahi al-islam. Wani ya ce, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Khalid bin Walid da ya shigo musulunci, lokacin da suke cikin jahiliya, suke cikin kafirci, manzo Allah ya san kaman ba abin da suke tsoro kaman Lata da Uzza. In an ce Lata na zuwa, to ko me shi na zaune shi ya gudu. Da ya shigo musulunci, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, Khalid, ina son ka je ka bata turu Uzza. Ya ce ko? Annabi ce, eh, ba ja da baya. Tunda dai ka ce ke sunna ne, Ba ka ja da baya. Amma ka zo ka ce, an ce kaman wallahi mu yanzu mun kasa gane ke ne baka gane gaskiya ba. Kun kasa gane wani gaskiya ke da wa? Kullum wai abin ya shiga mini dufu, to kunna light mana. Wai ya shiga mini dufu, in ya shiga maka dufu kunna light. Light da zaka kunna shine alkitabu wa sunna. Khalid bin Walid radiyallahu an da ya je wurin turu, ya je ya samu, domin Uzza an yi shi ne da bishiya, itace ne mai lafiya. Da ya zo ya fara sarawa, yana sarawa, yana sarawa da takobi, yana yanka jijiyoyin. Bayan da ya gaji, shi ya komo, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baka kare ba, koma. Kamin ya zo na biyun, an tara mai gayya, an tara mutane suna mai baki, Uzza kaki bar shi, Uzza ki walakanta Khalid. Yanzu Khalid ya komo cikin mu, ya bar cikin su. Kasan ko cikin football ake, kasan wani gwanin player ya bar team ya komo wani team, shi ka hada team ne suna ce ba su ce attack shi, ko karye kafan shi. Wannan mu duka mun san wannan. In ka bar wani team ka zo wani team, in an zo da buga against team ne, shi ka ce ko karye kafan shi. Me yasa za a karye kafan shi? Khalid bin Walid shi koma na biyu, yana sarawa, yana sarawa, she wata mata ta fito cikin turu, saboda su yi ma turun ƙofa. She ta fito cikin turun da bakakin kaya, ta aza ayaki na kanta. Khalid ya sara kanta ya cire. Da ya cire kanta kawai ta faɗi kasa, ta yi abin da za ta yar ta mutu. She ce, ya Uzza kufranaki la subhanaki, inni ra'aytu Allah kad ahanaki. Khalid bin Walid yau shi ke gaya ma Uzza aka nan, ya ce kai ki Uzza, yau na kafirta miki, ban sarkaka ki, ni na gane Allah, yau na walakanta ki. Ba ja da baya cikin addini. Har dai kana cikin yin kana sunna, kana tsoro, kana ja da baya, ka samu mata za ka kara, kana da iko ka kara. An ce mu ba mu da aiki she kara mata. Kai komi an ce. Wani ya ce malam na da tambaya, ka ce bismillah. Wai yasa sunnan nan ba wani aiki she kara mata? Sai ce ke ma ba wani aiki she zina, ba wani zunubi she zina, zina kadi za ka yi kai. Kowane zunubi ka gana na yi, wallahi ana tara ma zina aiki ne. Duba yan bet, ku je ku tambaye su menene gurin cin bet shi, zina. Kowane irin zunubi ka gana na yi, zina ke tara ma aiki. Shi yasa ka tambaye namiji, ku yi mini gafara, a bashi $1 million da a cire a zakarin shi, ya ce a na yafi, ya ce ya yafi, ya ce eh company da kanshi za a rushe ina. Shi yasa ba ja da baya. Akwai wani sahabin da ake kashi Abdullahi ibn Unais. Malaman tarihi suka ce silili ne, slim ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana yana zaune, shi aka zo aka gaya mai kamar akwai wani kafuri, shi kuma sunan shi Khalid bin Sufyan al-Hudali, ya zo zai yaki da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Khalid bin Sufyan Nubayt al-Hudhali ya zo da irin kamansa, waɗansu malamai tarihi suka ce dubu thousand, wai za su zo su yaki Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Barde ne, dogo ne, kato ne, ka siffanta shi irin yadda ka ga dama. Shi manzo Allah ya samu labari. Da manzo Allah ya samu labari, shi duba cikin sahabbansa, bai cire wanda yake kato kamar shi ba, shi cire mai zuciya. Shi ce ina Abdullahi ibn Unais? Yace aka ce gashi can. Manzo Allah ce zo tafi ka je ka nemo mini kan Khalid bin Sufyan al-Hudali, ka je, wai ya zo ya kashe mu, kamin ya kashe mu kai ka je. Shi ce ya Rasulullah, ya zan yin gane shi? Manzo Allah ya gwada mai inda suke. Manzo Allah ce in ka gan shi ka firgita, in ka firgita shi kenan. Duba, bai ce wai a barin jin feke wukana, a barin jin yi kaza, A bari in je yi kaza. Ba ja da baya cikin tafiyar sunna. Ku ce Allahu Akbar. Yawwa, ya kama anya har ya shigo gari. Malamai suka ce ya shigo gari lokacin duhun Magrib. Da ya zo gaba da shi tambaye shi ce, ina wane? Shaka ce, a wane kake nema? Ce eh, ke ma ina ka fito? Ce wallahi shi nake nema. Aka gwada mai inda wannan kafirin yake. Ya zo ya yi dabara, da ya gan kafirin gaba da shi firgita, ya ga kamar lalle ga mutum. Shi ce na zo wurin ka. Ce lafiya? Ce eh, na zo in taimake ka ne da abin da ya kawo ka, mission da ya kawo ka. Shi ce wani mission kenan? Shi ce ba kana neman Muhammadu ba? Ni ma na zo in taimake ka. Ya ce a ko to yanzu ya samu partner. Ya ce ai ni da kai za mu yi kwana wuri guda. Kaga wawan banza. Shi yasa kuskure ne ku daina cewa kamar wai wani kafiri ya fi wani musulmi. Wa ya gaya maka? Sai dai ka gurbata hankalinka kawai. Komin lalacin, wallahi komin lalacin masa ya fi kashin shanu. Karya ne. Burodo ma yi ƙarfi kan abin ga firiji ya daidai 4 days baka samu komai ba, sai ka zo kan shi. Ku tambayi malam lockdown ya gaya muku abin da malam lockdown ya yi da mutane. Kaga masu kabiya abinci duka kowa ya koma ka abincin shi an kalangu. Bayan da shi da wannan kafiri suka zo suna fira har suka yi bacci cikin daidai, kowa ya kwana ma shi bai kwana ba. Sai kan da ya fi da kafiri ya cire kanshi. Wasu malamai suka ce kanshi ya fi kamar jinjirin akuya. Ya sa kan cikin kotoku kai har zo har Madina. Abin da aka ce ba ja da baya, to wallahi ba ja da baya. Har kagan ana yin taruwa wani na ce to wallahi yanzu muka je ba mu samu ba fa, to ku bar shawarar shi kawai. Za mu wazi, to muka je aka buga mu, aka buga mu, buga mu kenan mana. Ke me za ka ke tunanin bugun mu, baka tunanin muka shirya da mutane? Negative thinking. Wai Busuru ya ce in kana neman mace baka samu ba, baka force ba ne. Kaka ji da abu biyu, kaka ji da zagi da duka. To in dai kutuban Busuru ke gan na ga mutum. Shi yasa ba mu son masu ja da baya. Sannan kuma ƙarshe, saboda nan takaita ne kamar yadda na faɗi, ba mu son masu lose guard a cikin rahman Allah. Ana addu'a shi wani ce to addu'a to awel, ka san suna nan cikin mutane. Ana addu'a ina awel kullum haka. Baka sani ba ka je ka aure wanda ba ta da imani, kana addu'a ta kullum haka dabi dabi dai to ya beshe. Ana addu'a da action, kuma ba lose guard cikin rahman Allah. Akwai wani littafi da aka kira shi a al-shiddat ba'da al-farj, suka kawo tarihin wani bawan Allah, a kan shi zan kare insha Allah. Wannan ya faru daga Baghdad, daga Iraq. Wani malami ne mai tsoron Allah, abidi, shi ya shiga jarabtar talauci. Allah ya kiyamu da talauci. Ba ku ce ami ba. In ka gan talauci ya ci mutum shi so makariya. Allah ya kiyaye. Wannan malami shi ya shiga cikin jarabtar talauci, ya shiga damuwa, ga talauci na cin shi. Shi wani ya zo gaya mai kaman ana sadda ako, ako ake cewa ko? Ai ako ke na yi. Ana sadda ako a wani gari cikin Iraq kuɗi kaza. Wato misali na mu buga da kan kudinmu, ana sayar da a ce ako ɗaya mu ce kamar 1000 Ghana misali. Da malami ya ji wannan shi ce kai bari sai da gidana in sai dukan doki kuɗin dukan sai da ako saboda talauci. Shi sai da gidan shi, shi je sai ako nan guda guda 10. Yanzu in ya sai da gidan shi 1000 Ghana misali, shi ya sai ako 1000 Ghana. Yanzu ya je sai da kowane guda nawa zai samu nan? Zai samu wurin 10,000 kenan. Malam na ga kamar ya hit. She kama anya. Bai yi nazari kuma inda za shi nan akwai sanyi ba, kuma bai san kamar ako ba su son sanyi. Ya kama anya, amma malam na da Allah.
Shi sa kaga mu yan ahli sunna a aqidan mu ba mu taba ce mu muna da shehu. Ba mu da shehu, muna da Allah. Wallahi ya fito baki shugabanmu ne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a yaƙin Uhud da aka ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ciwo, shi aka ji muryar Abu Sufyan lokacin bai musulunta ba, yana ce lana al-Uzza wala Uzza lakum. Manzo Allah yana kasa ya ce ku ce Allahu maulana wala maula lakum. Wai mu muna da Uzza, ku ba ku da Uzza. Kaga irin shi yake threat mu da shi yau, mu muna da shehu, ku ba ku da shehu. Shehu wa yake da shi? To mu muna da Allah, wanda kuma ya riƙe Allah, wa man yatawakkal ala Allah, Allah ya ishe shi. Shi yasa an ka gani mace ta zana tawakkaltu ala Allah kan chobban ta ba ta samu riba, karya ne. Tana da Allah, tana da wani kuma. Eh, Allah shi ba gama mai negative da positive bai yi. To wannan bawan Allah da ya shigo cikin wannan gari, da ya shiga cikin wannan garin, yana jiran gari ya waye ya shiga kasuwa ya sayar da akun shi guda 10. Gashi kuma na sanyi, gashi kuma bai san kowa garin ba, gashi kuma ya fado cikin tsakiyar dare. Shi ya aje akun shi yana duban kurum. Shi gan akun duka suna jin sanyi suna haka. Shi fara kiran Allah, yana ce Allahumma ya ghiyathal mustaghithina aghithni. Wannan shine zikirin da wannan bawan Allah ya kama. Allahumma ya ghiyathal mustaghithina aghithni. Wato mu ce ya kai wanda ke taimako masu neman taimako, Allah ka taimake ni. Ya kafa ido yana duban kurum, ba ja da baya. Wanda ya san bai ja da baya, don Allah ina so ka ce mini Allahu Akbar. Wannan aiki ba ja da baya jama'a, imma nasru wa imma shahada, imma mu ci nasara, imma mu mutu. Ba ja da baya, ba zagin kowa, ba kaza ba kaza. Amma ahli sunna bai ce wani yi mini tunda baban ya ce na gani she na fara gani, baka sa abin da kake gani ba. Muna ganewa ko? Yana cikin wannan zikiri shi akon shi guda ya mutu, shi saura nawa? To yanzu ya fara kiran Allah, Allahumma ya ghiyathal mustaghithin aghithni, ya ghiyathal mustaghithin aghithni. Yana cikin yin shegan guda kuma ya mutu. Ana cikin shega guda kuma ya mutu. Ana cikin shega guda kuma ya mutu. Malam duka yasu suka fara mutuwa fa, har mutumin ke bar duba yana shi zikirin kawai ke. Allahumma ya ghiyathal mustaghithin aghith shaylika, Allahumma ya ghiyathal mustaghithin aghithni shaylika. Gashi nan kuma lokacin fajr na kusawa, gari na wayewa kuma kenan, zai duba akon shi duka su mutu, sauran biyu. Shi ce to ba laifi, inda an sayar da gida nawa, an sayar da gida, mu ce gida nawa ka sayar cikin misalin yanzu sauran ako biyu. To da ana target wurin 10,000 ko, to yanzu mu je ana target nawa? 2,000. To yana dai duba, in dai ba mu samu riba ba dai kada mu yi bashi. Ana nan lokacin da alfijir ya fara ketowa, Allahumma ya ghiyathal mustaghithin aghithni, da zai duba shiga guda kuma ya mutu, sauran guda yana woma, shi mai na jin sanyi. Shi ce to Allah bai bari ja da baya ba, ja da baya, ku yi kabbara. Kagan kana kiran Allah da Allah yana duban ka, yana kallon ka kawai, yana don wannan bawan yana kira na ne don ya samu baki ko yana kira na cikin zuciyar shi. Wannan mutum ya ci gaba da cewa Allahumma ya ghiyathal mustaghithin aghithni, har gari ya waye, ako guda ne yana cikin woma faka yana jin sanyi, ya tabbatar kamar wani ya mutu. Ana nan an rana ya fito, she ga rana kuma da ya buga wannan ako, she wannan ako ya fara cover guda kaɗai. Don Allah guda ya yi, ku ce a mana, ku da kanku kun san bai yi. Aha, amma da yake ba ja da baya, she me ya faru? Yanzu da gari ya waye aka fara shigo kasuwa na ciniki, zai duba bayan she na jin zikirin shi, shi malamin yanzu ba shi ke yi ba, she na jin Allahumma ya ghiyathal mustaghithin aghithni. Zai duba shi ga akon ke yi, a sai da yake yin na akon ya haddace. Kusa ako na magana ko Akon na yi yanzu, akon nan tun jiya da daddaren da yake malam ke yi, shi ya riƙa har ya haddace yana yi. Shi malam ce a'a, yanzu shi kowa cikin kasuwa ya ba da kowane ako wurin shi aka zo, ga ako malami wurin malam aka zo ana duban ako kuma na ta faya zikiri, ai na ta faya zikiri. Allahumma ya ghiyath, malam kuma na mamakin Allah. She ga wata bauyin Allah attajira a cikin gari ta shigo cikin kasuwa tana neman ako. Ga kowa kuma na da ko, amma an bar na kowa na wurin malam. She ce, to me ake yi nan gani? Shi aka ce wani ako ne malam yana zikiri. Ce zikiri kuma? Ce eh, ambaton Allah ke yi kuma da powerful words. She ta ce ai buƙata ya biya. She ta ce a bani anya. Da aka ba ta anya ta gangaro har wurin wannan mutum. She ta ce naka ni? Ce eh. Na sayarwa ne? Ya ce ƙwarai. Nawa kake sayar? She ce nawa zaki bani? Misali da na baku. She ta ce zan baka 10,000. Ya ce nawa? She shirun, she juye ba yana gode ma Allah. She tana ce ya rena ni. She ta ce ko 1,500 ko 15,000. Wato ko me kowane action zai tana kara kuɗi. She ta ce yayi. Shi aka cire kuɗi shi duka aka bashi nakadan ba ajalan ba. Ya karɓi kuɗin shi ya juye saboda me? Saboda riko da Allah. Shi sa jama'a ba ja da baya cikin aikin Allah. Ina kira sallah aka yi mini batun banza. Dama nawa ake biya na? Ba haka muke yi ba. Ko dai ba haka muke yi ba? Eh, da nike riƙe da kurfin ruwa, ni ke zo nike gyara kujeru. Ran nan ma malam ya mini swaki. Kai. Shi sa na bari. Fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna, azillatin 'alal mu'minin, a'izzatin 'alal kafirin, yujahiduna fi sabilillah wa la yakhafuna lawmata la'im. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وسلم تسليما كثيرا.
Masha Allah, jazakallahu khair.
Hassan, bari Faɗi abu guda.
Jazakallahu khair.
Assalamu alaikum. Wanda kuka gani, tarihin shi kadan zan bayar. Wai gado ne ya ci, gado ne. Eh, gado. Don baban shi da can shi ne Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a na Greater Accra gaba ɗaya, Sheikh Shuraka. Wanda ya bi tafiya Ahlus Sunna ya jima, ya san wane ne Sheikh Suraka. Ya san wane ne Sheikh Suraka. Salis Suraka. Shi sa dan malam kenan, shi sa ba mamaki irin karatu da kuka gani aka zo aka ba cikin lokaci kadan. Shi Malam Hassan ya kasa tashi wai zai ce mai lokaci ya kai.
To, ako malami.
Alheri.